Maulana, wannan yana tambaya ne akan mutumin da ya je aikin haji amma bai samu ya je Madina ziyaran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Ya watan wannan abin, yaya nasihan da za a yi ma mutumin da ya aikata haka da gangar? Sannan kuma akwai wasu hadisai da ake faɗi, misali menene asalinsu? Man hajjal baita wa lam yazurni faqad jafani, man zarani ba'da mauti fa ka'annama zarani fi hayati, man zarani bil Madinati muhtasiban kuntu lahu shafi'an shahidan yawm al qiyamah. To ana son sanin kuma asalin waɗannan hadisan.
To hadisan nan duka dai za mu fara bayanin cewa ita ziyarar kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ibada ce da wato mai zaman kanta a wajen musulmi ko kuma malaman musulmi.
Na'am. Na'am.
Sai dai da Ibnu Taymiyya kadai cikin Hanabila ya hana.
Na'am. Na'am.
Yana ce ziyara ba ibada ba ne, in ma za ka ziyarci Madina ka ziyarci kabari, ba wai ka ziyarci masallaci, ba wai ka ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma ziyarar kabari Annabi sallallahu alaihi wasallama, malaman musulunci sun ɗauka tana daga cikin mafifitan fuskokin ibada.
Na'am.
Tana daga cikin wato qurbat, ababen kusantar da mutum da Allah.
Na'am.
Kuma akwai hadisai waɗanda sun zo a falalar wannan ziyara.
Na'am.
Kamar hadisin nan da Ahmad da Abu Dawuda sun harwaito shi daga Abi Sakhr Humayd Ibn Ziyad an Yazid bin Abdullah bin Qusayt an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala: ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta rudda alayhi salam.
Na'am. Na'am.
Duk wanda ya gaishe ni, wato bai kayyada ma inda yake ba, duk wanda ya gaishe ni bayan mutuwa na, to sai Allah ya maido min da raina ya yi mishi raddin wannan salam, ya yi mishi sallama kamar yadda ya sallama, ya yi mini sallama.
Na'am. Na'am.
Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani na ce wannan hadisi shine wanda ya fi ƙarfi cikin duk hadisan ziyara.
Na'am.
To sannan hujja ta biyu, manzo Allah ya ce: kuntu nahaytukum an ziyarati al-quburi ala fazuruha fa inna tuzakkiru al-akhirah.
Na'am.
Wannan hadisi ya shar'anta ziyarar wato makabarta ko kuma waɗanda suna kabari ko matattu.
Na'am.
Manzo Allah ya ce da na hana muku, amma na yi muku izini ku ziyarci kabura.
Na'am.
Ko ku ziyarci kabura.
Na'am.
To ta yaya kaburan musulmi duk tafiya gunsu ya zama ibada, amma kabarin Annabi shi kaɗai ya zama laifi? Ai wannan hankali ma ba zai karɓa ba.
Na'am.
To amma hadisai saura kamar wannan hadisin da ka faɗa, wato na hadis
Man hajja al-baita wa lam yazurni faqad jafani.
To
Man zarani ba'da mauti fa ka'annama zarani fi hayati.
To na farko da'ifi ne, amma ana amfani da shi da'ifi tunda abin nan tunda akwai wato abin nan yana daga cikin aikin targhib ne, ba hana ba.
Na'am. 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 Na'am.
Amma man zarani ba da mauti hadisi ne wanda yake Hatab shi ya ruwaito shi daga ibn wanda ya ruwaito shi Ibn Asakira daga Hatab, shi ya karɓo shi wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama: man zarani ba'da mauti fa ka'annama zarani fi hayati.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka nan Tayalisi, shi Abu Dawuda, shi ma ya ruwaito daga Sayyidina Umar ibn Khattab: man zara qabri kuntu lahu shafi'an.
Na'am.
Da kuma Abdullahi ibn Abbas ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin nan na cewa: man zarani fi mamati ka man zarani fi hayati, wa man zarani hatta intaha ila qabri kuntu lahu shafi'an yawm al-qiyamah.
Na'am.
Haka nan hadisin nan na Sayyidina Anas, shi ma an ruwaito shi cikin wannan babi: man zarani mayitan fa ka'annama zarani hayyan, wa man zara qabri wajabat lahu shafa'ati.
Na'am. Na'am.
Wayannan hadisai duka wato idan an tara su, su ne suke ba da ce ma'anar cewa hadha alhadith li kasrati turuqihi la yakhlu min asl. Saboda haka malamai sun gina akan wayannan hadisai, a idan an tara su sun samu ƙarfin hadisi hasan.
Na'am.
Saboda haka dukkansu ana aiki da su, kuma a cikinsu akwai waɗanda wannan Subki ya sahaha su, wasu kuma malaman hadisi da yawa sun sahaha su.
Na'am.
Saboda haka babu ba yadda za a ce mutum ya je Makka bai ziyarci Annabi ya koma ya saba ma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wasu suna yin irin wannan abu, har ma wani yana alfahari daga India, Ya zo ya yi Makka ya koma yana alfahari cewa shi bai ziyarci Annabi ba.
Waliyadu billah.
To kun ga idan basira ta ɓace, ba abin da ba ta da magani.
Na'am.
Amma yanzu ka zo gari, ka san kana da wani mutum masoyinka, kun daɗe ba ku sadu ba, sai ka ce ni ba zan ziyarce ka ba, ba za ka ziyarce shi ba, ka fita ka tafi.
Na'am.
Ya ji ran shi zai ji daɗi?
Ba zai ji daɗi.
Sahaban Annabi duka sun dukufa akan idan sun yi tafiya sun dawo, ba sa zuwa gidajen sai sun zo sun ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
In za su yi tafiya sai sun gaishe shi sannan su tafi.
Na'am.
To su ne sun kawo mana addini ko mu ne za mu koya musu addini?
Su za su
Ai su za su koya mana.
Na'am.
Saboda haka wannan batu yanzu ma na ji wasu, wani ya yi min waya daga Maiduguri cewa wasu masu wa'azi sababbi suna ce wai in mutum ya je ya yi haji ba dole ne sai ya je Madina ba. To kun ga jafa'i ne.
Na'am.
Wannan jafa'i Allah ba zai karɓa ba.
Na'am.
Saboda haka dole mutum ya je ya yi haji, in ya gama ya je ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ziyarci kabari, abin nan, ziyarci Annabi din a kabarinsa, sannan ya zo ya yi sallah a masallaci, ba a hana ba.
Na'am.
Ka'aba yanzu in ka zo ba kana yin tsawafi sannan ka zo ka yi abun nan sallolin ba? Ba za ka fara sallah ba, za ka fara tsawafi.
Na'am. Na'am.
Haka in ka je can ka fara ziyarta Annabin da ya kai ka, sannan ka gama ka shiga rauda ka yi raka'o'inka na tahiyyar masjidi da sauransu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ni ina ba da ra'ayin cewa hadisai nan a ka'idojinmu na hadisi ba zan iya ce maka hadisi kaza shine ingantacce ba, amma dukkansu shahararru ne a wajen malaman hadisi.
Na'am.
In an dunkula su lokaci ɗaya sun isa hujja a tabbatar da ziyara da hujjarta.
Na'am. Na'am.
In babu kuma, aikin sahaba ya zama hujja, aikin salaf salih ya zama hujja.
Na'am. Na'am.
Cikin dukkan salaf ban da Ibnu Taymiyya ba wanda ya ce ziyarar wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zama laifi. Shi kuma ya gina ra'ayin shi akan wato abin nan, la tushaddu rihalu illa ila thalath, to ila salas qubur ne a faɗa, ila salasata masajid, masjidi haza, al-masjid al-aqsa, masjidi haza wal baitul haram.
La tushaddu rihal. Na'am. Na'am. Na'am.
Ba haka ya faɗa ba?
Haka nan malam.
To kaga wato ibn nan istisna din munqati ne.
Na'am.
Saboda haka abin da ake faɗa ba muttasil ne, ba munqati ba.
Na'am.
Wato la tushaddu rihalu ila masjidin illa ila hadhihi almasajid thalath.
Na'am. Na'am.
Wato ba za a tafi idan an yi rantsuwa za a yi sallah a wani masallaci, inda masallacin nan na wani birni ne daban ko nesa da kai. Misali kana nan Najeriya, sai ka ce ka rantse za ka je ka yi sallah a masallacin Fas, ko kuma za ka je ka yi sallah a masallacin wato ko wani masallaci a Masar, ko kuma wani masallaci a Sham.
Na'am. Na'am.
To duka dai ba dole ne ka je a kul masallacin unguwanku ka yi sallarka.
Na'am.
Wannan ya saukar maka da wannan bakance.
Na'am.
To amma sai dai in ka ce sai ka yi sallah a masallacin Makka kuma na Madina ko kuma Baitul Maqdis, to ya wajaba kanka sai ka cika.
Na'am.
An gane nufina?
Na'am Maulana.
Saboda haka batun cewa wato ra'ayin nan na Ibn Taymiyyah ra'ayi ne wanda yake ba ingantacce ba.
Na'am.
Ba ingantacce ba ne.
Na'am.
Kuma duk wani ra'ayi wanda za ku gani yana ƙoƙarin rage darajar Annabi, to wani ra'ayi ne na jahiliya, bai kamata musulmi ya waiwaye shi ko ya saurare shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Domin girmama Annabi abu ne wajibi ne akan mu duka.
Na'am.
Walin ma ana basharun mislukum, wannan yuha ilayya bai zama hujja ba.
Na'am.
Don a nan aka ce yuha ilayya.
Na'am.
Ko ya gaya mana cewa ni mutum ne irin ku, amma ana min wahayi, to ba shi kenan mun bambanta ba.
Na'am.
Shi ana mishi wahayi, mu ko ba a mana wahayi.
Na'am.
To ya za mu zama daidai da shi? Ashe babu daidaitawa.
Na'am.
Saboda haka ina ba da wato ra'ayi ko kuma shawara mai kyau ga duk mai sauraren wa'annan a midiya na wannan zamani da wanda yana karatun littattafan da an rubuta su barkatai a cikin wannan zamani, duka ya mai da hankali. Duk wa'annan an sa mines a cikinsu, kana tafiya sai ya rushe maka aƙida kai baka sani ba. A yi hankali, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.